Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 50. A ƙarshen kashi na 49, mun tsaya ne a inda aka kai Aminatu gidanta da ke Abuja. Aka yi walima, 'yan uwan El Mu'az suka karɓe su tarba ta mutunci, inda aka yi biki aka watse. Kowa ya koma gida lafiya, inda 'yan Sokoto suka koma gida suka sanar da Inna Saratu da Baba Sani an yi biki lafiya, suka nuna musu irin alherin da suka samo. Aminatu kuma ita da mijinta suka ɗaga suka tafi birnin London. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yau watanmu 2 kenan cif da aurena, kuma tsawon lokacin da suka ishe ni nazari da ƙididdige wani irin mutum ne Ubangiji ya haɗa ni da shi matsayin abokin rayuwata. Ni Aminatu na tsinci kaina a cikin wata irin rayuwa mai daɗin gaske a dalilin dace da miji na gari ta kowanne fanni. Duk da hasashen da ake yi na cewa duk mutum ɗan tara yake bai cika 10 ba. Idan na zauna ina kallon sa ko na ga ya aikata wani abun na kyautatawa gare ni, nakan rasa yadda zan fassara wannan bawan Allah ma'abocin addini. Kyauta, haƙuri, tawali'u, rashin girman kai da sadaukar da kan nasa cikin komai ya sa wa gaba. Musamman idan ya ɗauki alƙawari, domin cika alƙawari na ɗaya daga cikin kyawawan halayensa da nake alfahari da su. Mijina mutum ne da ya san haƙƙina, matsayina na matarsa, ya kuma san dukkanin hanyoyin da suka dace ya sauke su ba tare da ya ƙuntata kansa ba. Mutum ne mai sauƙin kai, bai da saurin fushi ko kaɗan, hannunsa a sake yake ga kowa, har dai waɗanda ba su kai samunsa ba. Tun da muka dawo Ingila na koma makaranta na ci gaba da karatuna tare da taimakonsa, har malami na musamman ya ƙara haya yana koya min karatu na daban domin ganin cikar burina. Bai rage ni da komi ba, ni ma kuma zuciyata na so da ƙaunarsa fiye da zatona. To da gaske zuciya na son mai kyautata mata har kullum. Ina nan ina jiran ranar da za ki daina zama kina tunanin su Inna da Baba. Shin ko kina kewar uwar ɗakin ki ne? Da su Na'ila yanzu mu nemi kowa ku gaisa. Na juyo da sauri ina kallon mai sona da ya shigo cikin ɗakin baccinmu ya taras da ni zaune gefen gado. Na saka masa lallausan murmushi mai kwantar da hankali. Ko ɗaya zuciyar ba gida Najeriya ta tafi ba. Ya zauna kusa da ni ya riƙo hannuna guda cikin nashi yana kallo na. Me zan yi in raba wannan zuciyar taki da kaɗaita tana tunane-tunane haka siddan, ko wani abu aka yi miki? Na lumshe ido. Da duk ka ganni zaune a natse, ka tabbatar da zuciyata ba ta tare da kowa sai kai, domin kai ne gwaninta wanda take so da ji da gani har muddin rai. Tunaninka ban ruwa ne a gare ta domin ƙara samun danshi da ni'ima da har abada kai kaɗai ne abincin ruhina. Wani irin murmushi da ya ƙara sanya ni cikin ɗimuwar ƙaunarsa ya saki ya haɗa hannayensa ya rungumo ni ya ce, Na faɗa miki idan kina min zantuttukan nan, nakan rasa inda zan sa kaina domin jin daɗi, ki rangwanta kar a wayi gari ki ce kalmomin sun ƙare Amina ta. Sai dai kuwa idan ni na riga ka mutuwa, mai sona. Shi ne kaɗai bakina zai rufe, idan kuwa ina raye, kai ɗin ne farin cikin zuciyata. Farin wata a cikin taurari, gwarzona wanda ya zarra cikin zaratan mazaje. El Mu'az ya sauke sassanyen numfashi ya shaƙi ƙamshin turaren matarsa, Rose Bali. Tun ban yi wayo ba, nike jin iyayena na mini addu'ar idan na girma na isa munzalin aure, Allah ya haɗa ni da mace ta gari mai so da ƙaunata fi sabilillahi. Da na auri Dina sai na ɗauka ita ce, amma yanzu na sakankance ke ce amsar addu'o'in mahaifana gare ni. Allah ya yi musu sakayya da aljanna. Na amsa, amin, ya sa suna cikin rahamar Ubangiji. Ni ma insha Allah tun ɗana na ciki zan fara yi masa ko mata kwatankwacin addu'ar domin babu shamaki. Na yi murmushin jin daɗi, wallahi ko kalamai zai furta sai ya tauna, ya ciza yake furzawa. Sabili da ya ce kowace kalma bawa ya furta mala'iku na rubutawa. Gara mutum ya rinƙa furta alkhairi a koyaushe. Mai sona na kira sa cike da shagwaɓa. ‘Yar amana, ya amsa yana kwaikwayon muryata. Akwai abin da nake son faɗa maka, amma ina shakku kar ya zama bai tabbata ba, ni kuma ina gudu.
Da ƙyamar duk abin da zai sosa maka zuciya. Ya gyara zama yayin da na kwanta a jikinsa ya ce, "Nakan ɗauki duk abin da na ji mai kyau ko maras kyau matsayin jarabawa ko abin da zai koyar da ni wani darasi a rayuwa. In mun tura batun ƙaddarori kenan, my dear." Na ja numfashi a hankali saboda abin da zan shaida masa ba ƙaramin abu ba ne. Yau kwanaki 3 kenan ina faman tunani har sai da na nemi Hajiyata ta ban shawara. Kin yi shiru, fata na Allah ya sa alkhairi kunnuwana za su ji. Na sake ajiyar zuciya na fara bayani, na samu kaina a yanayi da ban saba ba ne. Kamar yaya? Ya tambaye ni a natse. Kamar a ce yanayin al'adata ya canza. Ba kin yi wancan watan ba? Ya ƙara tambaya cikin damuwa yanzu. Eh, amma ba kamar yadda na saba ba. Wannan watan kuma haka shine na gaya wa Hajiya kai tsaye ta ce min wai. A hankali ya juyo ina fuskantarsa amma na kasa fassara yanayin fuskarsa. Me ta ce? Ya yi min tambayar a taƙaice. Na ɗan ɗauki lokacin bashi amsa gabana na faɗuwa. Kin kamu da infection ne? Na girgiza kai. Ni fa cewa ta yi wai ciki gare ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Kawai na ji yana furtawa yayin da ya sake ni ya duƙa yana yi wa mahaliccinsa sujjadar shakur. Na bi sahunsa amma har na ɗago bai ɗago ba, yana duƙe cikin matuƙar ƙasƙantar da kai ga mahaliccinsa. Allah Subhanahu wa ta'ala yana zuba godiya da addu'o'i tare da yin salati ga manzon rahama. Na jingine da gado idanuna cike da ƙwalla saboda matuƙar tausayinsa. Ya Allah, ka azurta wannan bawa naka da ɗa ko ‘ya a rayuwarsa. Ni ma na roƙi Ubangijinmu ina share hawayen. Ya ɗago ya juyo a gare ni cike da murna ya ce, "Me yasa baki gaskata ba?" Saboda na ga ina zub da jinin haila kuma ba haka nake yi ba. Ya tsare ni da ido, me yasa miki damuwa har kika kira Hajiya Rahina? Saboda na karanta cewa wasu matan suna al'ada ko suna ɗauke da juna biyu, amma ni da zarar na samu ciki ban sake yi har sai na haihu. Na san jinin biki sati 2 kacal yake mun ya ɗauke. To sai na ga wannan ina jin canji a jikina. Kamar mai ciki amma kuma al'ada bai canza ba, shine ya sa ni shakku. El Mu'az ya saki nannauyar ajiyar zuciya ya ce, "Ko ba ciki ba ne, na ji daɗin jin cewar har ana sa ran zan ga ƙwaina a duniya, Minat. Amma ya kike abu sai ka ce ba ma'aikaciyar jinya ba? Me ya hana ki sa a gwada fitsarinki ko ki sayi abin gwajin ciki ki dawo gida ki gwada?" Na rintsa ido ina furta fargaban in ga ba abin da zuciyata ke kwaɗayi ba ya hana ni aiwatar da komi. Ya sake kama ni ya rungume kamar mai jin tsoron kar ya ji mini ciwo a fatar jikina ya ce, "A tunanina ke mai haƙuri ce da tawali'u, Minat. Duk iya son mu da abin da muke so ba lallai ne Ubangiji ya ba mu ba. Idan har haka ne ba zan taɓa yin fushi da dukkan hukuncin da Rabbi Izzati ya yanke mana ba. Iyaka mu ci gaba da roƙonsa muna yi masa magiya da ya ji ƙanmu cikin tausayinsa ya azurta mu da abin da muke nema." Jikina ya mutu domin ya kashe min jiki da kalamansa. Na ƙanƙame sa cikin tsantsar soyayyarsa da ta ginu mini a zuci na ce, "Kai ɗin wane irin mutum ne?" Ya mayar mini da martani ta hanyar da ya dace cewa, "Yadda kika gani kika san ni kika kuma fahimce ni, hakan nake, Minat. Tashi mu tafi asibiti don hankalinmu ya kwanta." Cikin ƙasa da awowi 2 ƙwararriyar likitan mata da muka gani ta sa an yi mini dukkan gwaje-gwajen da suka kamata, inda daga ƙarshe ta kira mu zuwa ofis ɗinta domin jin sakamako. Wannan lokacin shi ne mafi tsawon lokuta da na gani a rayuwata. To ni ma fa kenan da na san daɗin 'ya'ya, ina kuma ga wanda bai taɓa ganin ƙwansa a duniya ba. Na saci kallonsa na ga ya dukufa addu'a, na ƙara matsawa kusa da shi na shige jikinsa. Daidai nan likitan ta kalle mu tana murmushi. "Congratulations, the result of your investigation shows that you are 8 weeks pregnant." Ta yi min wannan kyakkyawar bayani cikin harshenta. Muka kalli juna ni da mijina cike da murna. Ba ɓata lokaci ya miƙe tsaye ya min kyakkyawar runguma yayin da bakinsa ke zuba kabbara domin girmama Ubangijinmu sarkin baiwa. Wannan daddaɗan labari da me ya yi kama? Minti 30 muka sake ɗauka tare da likitan don sauraron shawarwarinta gare mu duka. Mun fita gida cike da zulumi, mun koma cikin farin ciki da murnar da bai misaltuwa. Don haka bai yi sanya wajen sanar da dukkan waɗanda suka dace su ji wannan babban alkhairi da ya same shi ba.
Tsakanin 'yan uwana da nashi, don su Baffa kuwa cewa suka yi wai rabo ne ya kori Dina, da suna nan tare ba zai yi tunanin sake aure ba. To ni ma can nawa dangin kowa murna da addu'o'in Allah ya inganta, ya sa za a rabu da abin da aka ƙunsa lafiya ya cika mu. Daga lokacin da ya tabbatar da ina ɗauke da juna biyu, mijina ya ninka dukkanin wata kulawa da yake mini. Sai ririta ni yake tamkar ƙwai. Bai rage ni da komi ba. Ta fannin addu'a kuwa kullum ne wannan safe da yamma sai ya tofa wa cikin, wajen sallar nafila da ta farilla. Hakan shi dai fatansa Allah ya bashi ɗa ko ‘ya nagartattu masu albarka. Ni ma ban gaza ba da addu'o'in, duk wani mai ƙaunata na taya mu da hamdala. A haka na ci gaba da karatuna babu fashi, kuma Allah ya bani lafiyayyen ciki, bana laulayin komi. Sai can ba a kan rasa ba in ji kwaɗayin wani abincin da mai sona kan shiga ya fita ya nemo mini duk inda za a samu. Buƙatar shi a kullum kwanciyar hankalina. Hajiyata ta kira ni lokacin cikina na da watanni 4 cif, kuma na daina zub da jinin har ya ɗan fara tasowa kaɗan ƙasan marata. Bayan mun gama gaisawa da ita, mun taɓa hira, ta ce, "Aminatu, kin ga hukuncin Allah ko?" Na amsa, "Wallahi kuwa Hajiyata, shi fa mutuminki har yanzu gani yake tamkar a mafarki." Ta yi dariya, "Allah sarki El Mu'az, burinsa zai cika da ikon Allah. Lokaci dai muke jira, insha Allah zai ɗauki ɗanshi ko ‘yarsa a hannunsa. Don haka ne babu ranar da baya miki addu'ar samun lafiya da tsawon rai mai amfani domin ke ce sanadin haɗa shi da ni." Ina jin dariyarta, "O ni Rahina, wasu yaushe za ku daina kasa ni ne a faifai ke da mijinki? Ke ki faɗi naki shi ma ya kawo nashi." Hajiya ta kenan na faɗi cikin jin daɗin hirarmu. Ba za ki gane ba ne, amma Allah kaɗai ya san ɗimbin ladan da kike samu ko a gare mu kaɗai aka tsaya, balle kin ci dubu sai ceto. Shin ya shirye-shiryen bikinsu ne? An gama komi, kin sani ba domin da mijin Zainab ya roƙi a ɗaga ba da yanzu an yi an huta. Cikin rashin jin daɗi na ce, "Ni har yanzu ina mitar a banni in taho bikin nan Hajiyata. Ya ce sai dai in yi na damo, wai ma ni da zuwa Najeriya sai na haihu." Na ƙariƙe cikin ƙorafi. Hajiya Rahina ta amsa, "Ƙwarai ni ma da ya faɗa min na amince da hakan, sai ki yi haƙuri." Na fara shagwaɓa, ya za ku yi min haka don Allah? Bikin 'yan matanki uku a ce ba na nan? Shi zai wakilce ku duka kuma ba na son gardama. A sanin halinta ba za ta ci gaba da batun ba, don haka na ja bakina na yi shiru. Da ta ji ban ƙara ƙorafin ba ta ci gaba. Jiya na leƙa Kalhu na ga Ummi, nan take na ji sanyi ya ratsa zuciyata. Sannu da ƙoƙari Hajiya ta, Allah ya ƙara miki lafiya, na gode da kulawarki ga iyayena da Ummi. Ina yi wa kai ne Aminatu, na kuma gode da addu'o'inku, sakamakon hakan kullum lafiya ta ƙaruwa take. Alhamdulillah, haka muke son ji don muna fatan ki goya jikokinki a baya. Insha Allah, Ubangiji ya amince, ki ce ina gaida surukina kuma na ce ya ƙara kula min da ke sosai. Na yi dariya, ba ni da ƙorafin komi a kan surukinki, ni har tsoro abin yake bani. Sakayya ce Ubangiji ya yi miki, ki sa hannu biyu ki runguma ki ci gaba da kyautata mishi shi ma. Na gode Hajiyata, a gaida min Abba da kowa. Muna waya da Humaira da Na'ila akai-akai, waɗanda na ji labarin kowannensu na ɗauke da shigar ciki, al'amarin namu sai hamdala. Iyayena duk ranar Juma'a nake kiransu mu gaggaisa, ni da mai sona, sa'an nan mu kira antina Aliya da Baba Hamza. Har Inna Halima ba mu bari ba balle iyalan Baffa da shi kansa. Gwargwado duk da muna nesa ba mu bari zaren zumunci ya tsinke tsakaninmu da 'yan uwa da abokan arziki ba. A tare da mu Abdulkadir ya dawo ƙarasa masters ɗinsa da yake yi. Ga su Salman da Abdulkair da suka dawo daga Najeriya bayan dawowata da wata guda suka ci gaba da karatunsu. Na kama su na riƙe tamkar uwar da ta haife su, su ma sun sakar mini komi nasu wanda ya ƙara yi wa uban goyonsu jin daɗin yadda muke yi gaba ɗayanmu. Komi zan yi wa yaran da zuciya ɗaya nake musu. Ina jin su a raina bayan kwaɗayin samun ladan da nake yi na kulawa da marayu. A Najeriya a birnin Sokoto, Hajiya Rahina ce da mijinta suke ƙara nuna murna da tattaunawa da mijinta kuma aminin El Mu'az, baiwar da Ubangiji ya ba mutanen da suka haɗa aurensu.
Tamkar almara kuma ya kasance gaskiya, ga shi sun samu albarkar da ake ta nema shekaru da dama Allah bai bayar ba sai yanzu. Ko jiya mun daɗe muna hirar cikin Aminatu ni da El Mu'az. Kin san abinka da sabon shiga, in ji Pharmacist Al'amin Sahabi. Ai dole El Mu'az ya gaza sukuni har sai ya ga fitowar wannan kyautar Allah. Ko rabo za mu kira shi ko ita oho. Mijinta ya yi murmushi tare da ɗaga gira. Ikon Allah, har an sanya wa abin da ke cikin suna tun yanzu? Ta girgiza kai, ka san dai in ba rabo daga Allah ba, wa zai baka kyautar mutum sukutum? Shi fa amininka har ya cire rai da zancen samun haihuwa a rayuwarsa. Al'amin ya ce ƙwarai, ba inda yake ban tausayi sai da na ga yadda yake hidima da ɗawainiya da marayun nan na gabansa, yana son yaran nan sosai. Hajiya ta ce ko hakan Ubangiji ya duba ya tausaya masa ya bashi nashi oho. Kin san Ubangiji bai da dole kuma komi kan tsari yake yin abinsa, sai in ya faru a bar mu da mamaki da tunane-tunane. Ni I believe dama haka Ubangiji ya shirya zai kasance, lokaci ne da kuma matar da zai haihu da ita bata samu ba sai a dalilinki. Allah ya biya ki. Amin my dear, ya biya mu gaba ɗayanmu ni da kai. Har ka tuna mini wani abu kuwa. Ya kalle ta cikin mamaki. Me kuma kenan? Ta girgiza kai tana dariya. Yayin da ta ɗauki wayarta ta lalubo sunan Dina ta rubuta saƙon kar ta kwana kamar haka. Gaisuwa gare ki irin ta Musulunci Dina. Na saurara in ji kin kira kin taya ni murnar cewan Aminatu ta samu juna biyu, na ji shiru. Sai ina tunanin ko kina jira ne in shaida miki da kaina tunda kin ce idan na ga aure ban ga zama ba, ko kuma ma in ba shi abin da yake nema. To alhamdulillahi, Ubangiji wanda ke bayarwa ya ji zancenki ya kuma baiwa El Mu'az rabo ta tsatson Aminatu. Sai ki taya mu addu'ar rabuwa lafiya, ke ma Allah ya baki naki. Ta karanta wa mijinta ya ji ya girgiza kai, ki ce tsokana zaki, ban san ki da halin nan ba Rahina ta. Ta yi dariya a taƙaice, ka yi min afuwa Abba, circumstance ne ya kawo hakan. Tunda ta tsokano ni, ni kuwa na dinga guma mata baƙin ciki ke. Ya gyara zama. Da kin ƙyale ta, ta ji da damuwar ta ɓata 10 biyar bata gyaru ba. Don ko da wasa El Mu'az bai ƙara waiwayar ta ba, ya zuba ta a kwandon shara. Ta taɓa baki, ka dai san ni da tausayin mace, da na ga miji ya sako ta haka siddan. Kai, ko da dalili tausayinsu na mamaye min zuciya, har dai inda zuri'a. Tunanin makomar yaran da suka rasa uwarsu a gidan uba yakan addabe ni, haka zalika ita matar nakan rinƙa tunanin halin da za ta shiga na zawarci mai tattare da ƙalubale mai yawa, ko da tana taƙamar iyayenta na raye. To amma mata marasa tunani, abin da zai je ya komo, marasa hangen nesa irin su Dina suke bugun gaba suna cewa a wannan zamanin da kuke tsada. Ya ajiye numfashi. Mu ne muke tsadar? Ka fi ni sani oga, tunda kullum matan neman ka suke birni da ƙauye. Ya ce ba na son sharri, har da kuma ƙauye? Ta gyara zama. Oga ho, ta bakinku, amma na faɗi ba na raini ba. Na san jerin 'yan matan da su kawu suka yi maka fa a jariɗi. Latest ɗin da na ji ma an ce bazawara ce sakin wawa, kai kuma kana ta zuba musu yanga. Ya ƙura mata ido. Kina da 'yan rahoto kenan. Ta yi dariya, Allah ya kyauta, Anti Salima dai ta tsegunta min. Ni kuma na taya ta kishin. Ya miƙe tsaye, ba ku da dama wallahi. To ita Salimar ƙararsu ta kawo ku haɗa ku yi min addu'ar kar in ƙaro kenan? Sai ga Anti Salima sun jero shigowa da su Amira sun dawo kasuwa. Sannunku da gida, da ita da yaran suka tara gaishe su. Hajiya ta amsa tana murmushi tare da yi musu sannu. Shi kuwa ya sha mur ya kalli amaryarsa ya ce, ashe ke ba za a yi sirri da ke ba, kawai daga jin zance har kin taho kin ƙaras? Anti Salima ta juya wajen Hajiya cikin rashin fahimta cike da damuwa a fuskarta ta ce, me kuma na yi? Rabu da Abba kawai, kin ji wai labarin bazawararsa na yi shine fa ya miƙe kamar maras gaskiya. Kafin ta tanka, Amira da Zainab sun zaro idanu gaba ɗaya. Bazawara kuma Daddy, a wane gari? Yawwa 'ya'yan anti. Gara dai ko za a haɗa bikinsa da naku ne mu ma mu sani. Tabɗijan, wai haka Abba? Al'amin ya bi su da kallo ya amsa, da ban yi tunanin haka ba, amma antinku ta kawo shawara. Ina ganin hakan za a yi.
Cike da shagwaɓa suka ce, "Wallahi Abba, ba mu buƙatar ka ƙara kawo mana wata uwar gaskiya." Hajiya ta bi su da kallo. "To ku da kuke wannan zancen, idan Allah ya ƙaddaro masa fa?" Bai ma ƙaddaro ba, suka sake amsawa. Anti ta ce, "Kina ba shi green light fa Hajiya. Ai ba mun ƙi ya yi ba ne, amma ya bari a gama auren 'ya'yanmu har kan autan gidan Zahariya." Ya gyaɗa kai, babban magana, lokacin kun ga na ƙara tsufa su da kansu 'yan matan za su guje ni. Suka kwashe da dariya ya fita ya bar ku dai ci gaba da yi mana fatan alkhairi kamar yadda muke sanya muku albarka kullum. Kowa ya ga yadda Salima ta kwantar da kai ana sha'anin arziki da ita a ɓangaren uwar gidanta ba zai ce ita ce 'yar zafin kai ɗin nan da ba ta ganin kowa da gashi da ba. To jama'a, meye duniyar? Abin da duk iya inda ka kai da mulkinka da dukiyarka, wata rana za a wayi gari ka mutu ka batta sai ayyukan da ka shuka. To ‘yan uwa, meye na ɓata wa kai lokaci? Ita kanta ta fi samun nutsuwa da walwala saboda ta rage wa zuciyarta ƙunci. Ta ɓangaren Haruna da Baba Haladu sai dubu ta taru, kowa ya koma abin tausayi ga masu tausaya masa. Ni dai ina tsaka-tsaki dalili da tsuntsun da ya jawo ruwa. Haruna ya koma shiru-shiru tamkar babbar zakarar da ruwa ya yi wa ɗan karen duka. Babu walwala a tattare da shi. A gida ko kasuwa kullum yana cikin tunani da tambayar wani hali Aminatu ke ciki oho. A haka yau abokansa Musa da Ila suka isko shi a ƙofar gidansu da la'asar. Yana zaune a takure daga gefe. Baba yana can yana hira da wasu, ko kallon inda ɗansa yake bai yi ba. Duk sallamar da suka yi bai ji ba saboda zurfin da ya yi cikin tunani. Har sai da Ila ya sa hannunsa guda ya dunguri kafaɗarsa. Ya yi firgigit ya cire tagumin da ya yi tare da ɗagowa ya kalli waɗanda ke tsaye a gabansa. "Kai, amma ka ɗau hakkina Ila, don ka firgita ni," Haruna ya fara da ƙorafi. Ila ya zauna tukunna kana ya amsa, "Maimakon ka gode min raba ka da cutar hawan jini da kake son ta kama ka shine kake harara." Ya dafa ƙirjinsa, "Na rantse da Allah idan ka ƙara sa ƙirjina dakan uku uku sai na rama." Su Ila suka tuntsire da dariya har da buga ƙafa ya ce, "Na wajena kenan, ka dai san abin da ke damunka, ni kan babu ruwana, kar ka sanya min magana." Musa ya ce, "Kai Haruna, me ke damunka ne? Ka taso daga kasuwa lokacin tashi bai yi ba, ka taho nan ka yi tagumi alhalin ga Baba can da ran shi haka inna." Ya ja tsuki, halan ce maka aka yi maraya kaɗai kan shiga damuwa. Ni da kake ganina nan maraya ya fi ni gata Ila. Allah ya kyauta maka kuwa, wace irin damuwa ce haka ga iyayenka a raye amma ka ce ba ka da gata? Musa ya tambaye shi yana mashi kallon sakarai. Haruna ya gyara zama. Babu mai fahimtar halin da ni Haruna na tsinci kaina cikinsa, mai wuyan gaske. Ila ya sake yin tsuki, "To ka faɗi meye matsalarka, kana ta wani kwane-kwane." Ya harari aminin nasa, "Ka ni bi ni sannu, kar zuciyata ta fashe bayan ina lallaɓa ta. Kana ji na ko? Kai ɗin shahidi ne kan yadda aka muzanta ni aka ci mini fuska ƙiri-ƙiri aka ƙwace mini Amina don shi wancan ƙaton ya fi ni kuɗi. Eh, kai shahidi ne Ila." "Wai daman duk akan batun Aminatu ne Haruna?" In ji Musa. Ya gyaɗa kai, "Eh, shi ne, kar kuma ka ce komi don so ba ƙarya ba ne ba." Wannan karan gaba ɗaya suka tuntsire da dariyar wannan batu na Haruna. Ila ya girgiza kai ya ce, "Bari ba shegiya ba ce da ubanta, amma ka san haramun ne zancen matar wani da kake yi yanzu?" A to, ni ma shi nake tunasar da shi, ko da aka cewa so makaho ne, yanzu kam sai ka ɗauki madubi don Amina matar wani ne. Musa ya yi mishi bayani. Haruna na jin haka ya dunƙule hannunsa guda ya daki ƙirjinsa daidai wajen zuciyarsa ya sake ɗagawa zai buga, Ila ya carab ya riƙe sa. "Menene haka kake yi haka Haruna? Za ka ji ma kanka ciwo a wofi." Ya rintsa idanu da suka yi jazir ya buɗe su da ƙyar. "Ila, ina jin ciwo, ina jin raɗaɗi da azaba cikin zuciyar nan tawa da zarar an ambaci Aminatu ta yi aure. Da ƙyar nake shiɗa." "Subhanallahi," in ji Musa, "wannan so ya zama masifa a gare ka. Aminatu ce ba ta yi min adalci ba da ta amince da wani Musa." Ila ya girgiza kai ya ce, "Haruna kenan, kai ka yi wa kanka adalci lokacin da ka rabu da ita?
Me ya hana a lokacin zuciyar taka ba ka haƙura tana tausar ka kar ka aikata aikin da za ka dawo kana jinyarta ba? Kar ka ga laifina Ila, shaiɗan ne ya kai ni ga batun banza. Ban yafe masa ba, sai Allah ya yi mana shari'a. Suka yi tsit na tsawon lokaci kafin Ila ya shiga zurfin tunani mafita game da larurar da ya samu amininsa, don ya lura ba ƙarama ba ce ba. Yana kuma buƙatar taimako cikin gaggawa kar ya zauce. Daidai nan Baba Haladu ya hango su ya kuma kira Ila da hannu. Zo nan, ina son ganin ka Ila. Ila da Musa suka miƙe domin amsa kiransa, amma Haruna na zaune ko gezo bai yi ba. Bayan sun gaisa, Baba Haladu ya nuna amininsu da baki. Ila, ka ga larurar da abokinka ya ɗauko ya ɗora wa kanshi haka siddan ko? Ila ya ɗan rusuna. Na gani Baba, yana cikin yanayi gaskiya. Al'amarin zallar tausayi. Tausayi? Baba Haladu ya maimaita cikin ɗaga murya. Babu batun tausayi sai ɗaukar wa rai wahala Ila. Ya faɗa min dalilin da ya sa ya kasa yayyafa wa zuciyarsa ruwa ya ji sanyi. Shin ba ma wannan ba da yake haukar banza, yanzu zuwa zan yi can ƙasar Nasarar in ƙwato masa Amina? Ila ya girgiza kai, Baba ai wannan bai ko taso ba. Ni dai ina ganin tunda al'amarin ya taɓa shi haka, me zai hana a haɗa shi da malaman ƙwarai su rinƙa yi masa addu'a Allah ya ba shi haƙuri ya kuma manta da Amina. Musa ya gyaɗa kai, lallai Ila ya kawo shawara mai kyau Baba. Dan shi soyayya da ka gani wallahi har taɓa kwanya take yi. Baba ya ja tsuki, irin takun maras ƙwarai ba da kuma yanayin zamani, mu da muka auri uwayenku shekaru aru-aru soyayya muka sani, ba ga shi nan muna zaune lafiya babu abin da ke wahalshe mu ba. Ila ya sadda kai ƙasa ya amsa, zamani ne Baba, sai haƙuri, a dai ba mu goyon baya kan shawararmu, a bi mu da du'a'i kuma. Addu'a Allah kaɗai ya san irin tawada da nake kwana tofawa Haruna kan matsalar nan, amma zan duba abin yi, lallai kar ya haukace min. Godiya muke yi Baba, Allah ya ja zamani. Ganin yanayinsa ya sa ba su tafi ba sai bayan sallar isha'i. Ila ya bar Haruna da tunani lallai zai taimaka masa ya dawo hayyacinsa. So bakwai kenan tana buɗe shafin saƙonni kar ta kwana tana ƙara karanta saƙon da Hajiya Rahina ta aiko mata kusan sati 2 da suka wuce, wanda ta kasa sharewa, ta kuma rasa kalaman da za ta yi amfani da su wajen mai da amsa. Cikin takaici ta sake ɗaukar wayar ta buɗe kenan Gwaggo Sa'a ta shigo ɗakin ta tsaya a gabanta tana girgiza kai irin na takaicin nan. Na lura sam baki da wani aikin yi yanzu a rayuwarki daga laluben wayar El Mu'az sai karatun saƙon Hajiya Rahina. Dina ta share wasu siraran hawaye da suka fito mata ta amsa. Baƙin ciki ne ya cika ni, musamman da har yau na kasa kalaman da suka dace in mayar wa Rahina martanin saƙonta. Gwaggo Sa'a ta kalle ta sheƙeƙe, ni fa kina bani mamaki Dina. Ta ɗago kai, kamar na me fa Gwaggo? Ta zauna tana fuskantar ta kafin ta amsa, yadda na ga kin damu kanki daga jin bayanin matar tsohon mijinki na da ciki. Dina ta sauke numfashi, ni fa wallahi Gwaggo ina inda na sanin rabuwa da mijina gaskiya. Gwaggo Sa'a ta yi shewa har da buga cinya. Kin ko ji an ce a baya takan tsaya ita ƙeyar. Zancen 'yan sanda kenan Dina. Ta yi shiru cikin zurfin tunani da ya ƙara dagula mata rayuwa. Ashe dai son zuciya ɓacin zuciya. To wai ita a yanzu a wanne babi take kenan? Ta murje idanunta ta kasa sukuni har sai da mijinta ya biya mata buƙatar da ta ƙwallafa wa ranta na rabuwa da ita, duk da bai so hakan ba. Kuma mutane da dama sun nuna mata aibin abin da ta yi, amma ta yi biris da kowa. To ga ta yanzu ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Eh hakan mana, tunda ta gama idda ko kare bai zo wajenta da sunan soyayya ba balle ya nuna muradin aurenta. Ga Aminatu har ta samu juna biyu. O, ya Allah, ina ma a ce ban bar zuciya ta kai ni ta baro ba. Ashe kuwa tunani yanzu ya aure ki Dina, muddin ba za ki sahale wa rayuwarki ki rungumi ƙaddara ba. Cikin ɓacin rai Dina take kallon ta kafin ta furta. Bai dace ki dinga faɗa min maganganun nan ba Gwaggo Sa'ade, bayan ke ɗin nan kin taka irin taki rawar wajen nuna goyon bayan ki akan shawarar da na zartas na rabuwa da mijina a lokacin.